اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci da za mu ci gaba da karatun littafin Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-abid, wallafar babban malami Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman at-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Na'am. وعن جندب مرفوعا: حد الساحر ضربة بالسيف. Muna babin abin da ya zo game da sihiri da kuma hukuncinsa a shari'a. Ya zo daga Jundub, Allah ya ƙara masa yadda, marfu'an, ma'ana yana rawaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haddu sahiri, wato hukunci da za a yi wa matsafi shine darbatun bisayf, duka da takobi, sara da takobi, shine abin da wato ya matsafi ya cancanta. Rawahu Tirmidhi wa qala as-sahihu annahu mawquf. At-Tirmidhi ya rawaito, Allah ya masa rahma, yake cewa mafi ingancin magana shine wannan hadithin mawqufi ne, ma'ana maganar Jundub ne. Me yake kawo a rawaice hadisi a yi saɓanin cewa shin marfu'i ne ko mawquf ne? Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa malamai suka saka sharaɗin kiyayewa da ƙwarin hadda a cikin sharaɗin karɓar hadisi. Domin ka saba rawaito cewa an wani, an wani, an wani, an Abi Huraira qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko an Jundubin qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko an Anas qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko an anil Bara ila akhiri. In mutum ya saba rawaito wani isnadi haka, sai ya zo hadithin da maganar sahabin aka rawaito, da haka da isnadin shi in ya rawaito yana zuwa ga sahabin kamar yadda malamin sa ya biya masa, shine ya ce in ya faɗi sahabin sai ya faɗi maganar da aka faɗa, an fulanin ƙala kaza kaza, babu ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai yawan abin da ya haddace da ƙala Rasulullah ya shige mai cikin wannan, sai ya zo wanda ba a ce ƙala Rasulullah ba sai ya ce ƙala Rasulullah. Wannan wajihi na ɗaya kenan. Wajihi na biyu kuma ya shakkar shin an ce ƙala Rasulullah ko ba a ce ƙala Rasulullah ba. To wannan idan ya tashi sai ya ga kai bari ya ihjam, ma'ana tun da ka jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam magana da bai faɗa ba ta fi hatsari. To in yana shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai marfu'i ne, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne faɗa ko sahabin ne faɗa, sai ya cire sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rawaito shi daga maganar mi sahabin, mawquf. Da haka akwai lokacin da ake waslul marfu', akwai lokacin da ake waqful mawsul. To wannan yana daga cikin babin da sai malaman ilal su ne suke tacewa su gane wane ne ya kuskure, su tantance, sai kaga sun ce wannan hadithin mawqufi ne, wannan hadithin marfu'i ne, wannan hadithin munqati'i ne, ila akhiri. To saboda haka shi kuma at-Tirmidhi malami ne na ilal, ko imami ne a ilal, domin ɗalibin al-Imam al-Bukhari ne a babin ilal. Shi yasa a Sunan Tirmidhi yana yawan kawo maganganun al-Imam al-Bukhari. Shi kuma al-Imam al-Bukhari a ilal ɗalibi ne na Ali ibn al-Madini. To mahallin shahid shine wannan tana daga cikin mas'alar da Ko da hadisi mawqufi muka samu, za mu kafa dalili da shi, saboda abubuwa da yawa. Ma'ana, ba kullum ne in malamin hadisi ya ce wannan hadisin ba marfu'i ba ne, mawqufi ne, yana nufin ba za a kafa hujja da shi ba. Ko ma ya ce da'ifi ne, akwai lokacin da malami zai ce hadisin nan da'ifi ne, ko baya nufin ba za a kafa hujja da shi ba. Domin idan muka ɗauki misali a gurin malamai, wannan su ahlul ijtihad su suke a auna irin waɗannan abubuwan. Qaulus sahabi yana ƙarfafar hadisi a gurin istidlali akan mas'ala fiqhiyya, amma kuma baya ƙarfafa hadisi gurin a inganta shi ko kada a inganta shi. To da kana iya samun hadisi da'ifi yana nan a haddul i'tibar, sannan a samu wani abin da zai ƙarfafa shi ta fuskar istidlal tare da cewa bai ƙarfafa shi ta fuskar isnadi ko siha ba. Malin shahid, kasancewar sa mawquf baya kore shi daga abin da za a kafa hujja da shi, saboda na ɗaya, akwai matsalolin da sahabbai ba sa magana akan su da ra'ayi sai suna da nassi. Abu na biyu, abin da sahabbai suke magana akan shi da ra'ayi da fahimta da ijtihadi, to shi kanshi ijtihadin su muqaddam ne akan na bayan su. Idan sahabbai da yawa suka yi magana kuma ba wanda ya saba musu, wannan ijma'i ne. Duk wanda ya zo ya saba musu ya saba wa hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun san aya Alqur'ani abin da tace akan wanda ya bi tafarkin ya saba tafarkin mu'mini. To abu na biyu na maganar sahabi shine idan sahabi ɗaya magana, ba sahabbai da yawa ba ne suka faɗa, ɗaya ne ya magana, amma ta yaɗu a zamanin sahabbai ba a samu wanda ya mai inkari ba, ba a samu wanda ya ce kai ta ya za ka faɗi kaza ba, to wannan shi ma ijma'i ne. Saboda inda wani yana da dalili, ko da a ce a cikin sahabban akwai wanda irin zai ji matsalar bai santa ba ne ko kuma ba shi da ƙauli a kanta, da haka la yunsabu li sakitin qaul. Amma tunda ta shahara, da a ce wani a gurinsa akwai dalilin da yake kore ta, da wancan ɗin ya bayyana wannan dalilin. Saboda haka shi ma wannan, in ka samu ƙaulin sahabi irin wannan wanda ya shahara, to ƙauli ɗaya ɗauke shi. To na uku shine ƙaulin sahabi a mas'ala wanda bai shahara ba, ko kuma ba mu samu dalili ko riwaya da take nuna mana ya shahara ba. To shi kuma irin wannan idan babu nassi aka yi, ko dama muna magana akan in babu nassi, in babu nassi akan mas'ala kuma ka samu kaulin sahabi kuma ba a samu wanda ya saba mai ba, kuma ba a samu maganar ta shahara ba, to a nan shi ma sai mu ce adilla ne za a auna su, sai wani ya rinjayi wani. Haka ne? To idan har za mu yi aiki da ijtihadi, ijtihadin sahabi za a gabatar ko ijtihadin wanda ya biyo bayan sahabi? Eh, ijtihadin sahabi za a gabatar. Da haka sahabi ko shi ɗaya magana kuma ko bata shahara ba, idan dai ba a samu wanda ya saba mai a zamanin sahabbai ba, ba a samu wani ƙaulin daga gurin sahabbai wanda ya saba wa nashi ba, to nashi shine abin gabatarwa akan duk wanda zai biyo bayansa. وفي صحيح البخاري عن بجالة بن عبده قال: كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. قال: فقتلنا ثلاثة سواحر. Bajala bin Abda yake cewa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya aika ya rubuta cewa a kashe kowane matsafi aka samu da kowace matsafiya. To shi ma kuma wato a yake cewa sai aka kashe mutum uku a wannan lokacin. Da haka an kashe matsafa guda uku bisa umarnin khalifa musulmi al-amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. وصح عن حفصة رضي الله عنها أنها أمرت بقتل جارية لها سحرتها فقتلت. Ya zo daga Ummul mu'minin Hafsa, Allah ya kara mata yadda, ita ma ta sa a kashe wata bai wata da ta yi mata tsafi. Ta yi tsafi ta cutar da ita, ita kuma ta sa aka kashe ta. To fa nan wata mas'ala za ta taso, amma mun taɓa mururi akan ta ko? Eh? Ummul mu'minin Hafsa, kaga ita ba alƙaliya bace, Ba khalifa bace, ba gwamna bace, ko? To gashi kuma ta sa an kashe wannan baiwa da ta yi mata tsafi. To shin dama sifiliyan yana ɗaukan mataki? To ya abin yake? Mun yi wannan a nan majalisi. Na'am, idan mutum yana da bayi yana iya tsayawa da bayinsa haddi. Mun gane? In ba fitina aka guda ba, aka yi musu ƙaidi saboda ana tunanin wani zai zalunci wani, asali a ubangida yana tsayawa da bayinsa haddi. Wa kadhalika sahha an Jundubin, haka nan kuma wato ya tabbata daga Jundub. Qala Ahmad an thalathatin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad yake cewa ya tabbata daga mutum uku daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan yana ƙara nuna mana wasihru haqqun wa lahu ta'thiru lakin bima qaddarahu al-qadir. Sahabbai ba za su sa har a kashe matsafi ba idan sun yi imani cewa kwata-kwata babu wani abu tsafi. Mun gane? Saboda haka tsafi akwai shi, amma kai ya baka tsoro ko kaɗan. Mun gane? Wato haɗa biyun ne yake wahala, kuma shi ne imani. Akwai wanda zai ce babu tsafi, to kaga ya karyata ayoyin Alƙur'ani, ya karyata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ma ya ce ya jawo su, to bai fassara su bisa fahimtar magabata na ƙwarai ba. Akwai wanda kuma zai ce akwai tsafi, shi kuma gaba ɗaya sai ya firgita game da tsafi. Ya manta cewa inna kaida shaytani kana da'ifa. Ya manta cewa wala yuflihu sahiru haythu ata. Wani ma sai kaga yana nema ya ba wa sahara masu tsafi, yayi tsammanin suna da ƙarfin sarrafa rayuwa da komai da komai, da haka ya ba su wani kaso na rububiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Su suke naɗa mulki, su suke cirewa, su suke kashewa, su suke rayawa, su suke ɗagawa, su suke saukewa. To kaga me ya bawa Allah? In dai zai tunanin matsafa ne suke yin wannan, to kaga akwai wautar tunani a irin wannan. Fihi masail. Al'ula tafsiru ayatul baqara wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Ayat da tace duk wanda ya siyi tsafi to ba shi da ko taro ko sisi ko ahu a lahira, ba shi da kaso ko kaɗan. Wanda ayat tana wato abin da ayat take nuna shine kafircin wanda yi. Domin in mutum ya mutu da imani a tattare da shi, ba zai je lahira ba shi da ko kaso kaɗan ba. الثانية تفسير آية النساء ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت. سيكما تفسير الجبت والطاغوت والفرق بينهما. تفسير منين الجبت كو؟ الجبت السحر، الطاغوت كما الشيطان، وكما الطاغوت هو كل ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع. أن الطاغوت قد يكون من الجن وقد يكون من الإنس. Shi tagut ana samu daga mutane, ana samu daga aljanu. Mun gane? Da haka tagut ɗin kala-kala ne. Shedan ɗagutu ne. Matsafa da Laraba suke zuwa su kai musu ƙara, su yi hukunci akan abubuwa, su tabbatar da nasaba ko su kore, su ba da gaskiya a faɗa ko su kore, da sauran abubuwa da ake zuwa gare su, su ma tsawaghit.
Sai kuma alkhamisa ma'rifatu sab'il maqsud mubiqat al-maqsusat bin nahy, sanin waɗannan abubuwa guda bakwai masu halakarwa wanda aka keɓance su aka yi hani a kansu a wannan hadisin na ijtanibu sab'a al-mubiqat. Qila wa ma huna ya rasulullah? Qala ash-shirku billah was-sihr wa qatl nafsi allati harrama Allah illa bil haqqi wa aklu riba wa aklu mal al-yatim wa tawalli yawm az-zahf wa qadhfu al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. Sai kuma as-sadisa anna sahira yakfur. Waɗannan dalilan duk suna tabbatar mana cewa ashe matsafi yana kafirta. In matsafi ya tsafi ya kafirta, matuƙar tsafin yayi ko kuma ya halatta tsafi ko kuma yayi tamwihi da waɗansu abubuwa da za su wannan. Amma wanda suke akwai abubuwan da za a tattauna a kansu, mun gane? Amma dai tsafi tsafi wannan kafirci ne. Hakanan kuma wanda zai dinga iddi'a'insa, to kaga wanda yake iddi'a'in kafirci ana nasabta shi ga abin da yake yi wa kansa da'awarsa. Asabi'a annahu yuqtalu wa la yustatab. Wato za a kashe matsafi. Wata an samu mutum da tsafi yana neman taimakon aljanu, suna haɗa tsafi na ƙullawa da rabawa da sauransu, to za a kashe shi, ba za a nemi mai tubansa ba. Ma'ana shi wannan kisan haddi ne na uƙubar tsafin da ya. Mun gane? Akwai kisa na mutum ya yi ridda, sai a ce wannan a nemi tubansa, in ya tuba a ƙyale shi, in ya tuba a ƙyale shi. Irin wannan ne wasu malamai sukan sa kwana 3, saboda shi ne ake tsammanin in ma wata shubha ce an gama yayewa mutum ita. Wujudu hadha fil muslimina ala ahdi Umar fa kaifa ba'dahu? Idan tun zamanin khilafatul rashida, zamanin khalifan musulmi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu za a samu wannan, to yaya kuma bayan sa? Kaga lalacewar za ta ƙaru ne. Da haka har yau akwai matsafa. Mafi muna abu shine yanzu da suke fito mutane da sunan malamai. Tar a ce za a je gurin wani malami, wallahi masu faɗa haka su ji tsoron haɗuwarsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kujera Annabi sallallahu alaihi wasallam za a dinga haɗa ta da kujerar bokaye, da kujerar shedanu, saboda rashin mutunci da rashin sanin abin da ya kamata. Me ya haɗa boka da malinta? Akwai tukururin jahili irin boka. Babu bayani shay'in min anwa'i sihr. Wannan babin zai yi bayanin wasu nau'uka daga wato a nau'ukan sihiri. قال أحمد حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عوف عن حيان بن العلاء قال حدثنا قطن بن قبيصة عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال إن العيافة والطرق والطيرة من الجبت. إمام أحمد الله يمسى رحمة يتي حدثنا محمد بن جعفر شيني غندر قال حدثنا عوف عن حيان بن العلاء ga isnadin sanan zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal iyafa, lalle ita iyafa wani sa tsuntsu ya tashi ne, a firgita shi ya tashi sai a ga ina zai yi. Sai kuma wa tarq, shi kuma tarq ana yin shi kamar zane ne akan Akan ƙasa. Wattiyara, da kuma wato a canfi, min aljibti, duka waɗannan abubuwan suna daga cikin jibtu. Da haka aljibtu kalma ce gamammiya da ta ƙunshi tsafi, ta ƙunshi bokanci, ta ƙunshi canfi, ta ƙunshi duk waɗannan abubuwan da ake amfani da su gurin saɓawa abin da shari'a ta koyar, ko a yi tunanin za a isa ta hanyar su zuwa ga ilimin gaibu, ko kuma za a yi amfani da aljanu da sauransu. Da haka duk waɗannan babin abubuwan surkulle, abubuwan mutanen da ba su da imani ɗin na kadi jibt ne. To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan hadisin ya faɗa mana guda uku daga ciki. Qala Aufun: al-iyafatu zajru at. Ita iyafa ita ce a firgita tsuntsaye su tashi. To in ka kalli, wa ya san map ɗin Saudiya? Eh? Ka san shi? Eh. In ka kalli map ɗin duniya ka ga ina Saudiya take. Tunda yanzu a map ɗin duniya arewa ina take? Dama ko hagu ko sama ko ƙasa? Eh, a map ɗin duniya ina arewa take? Arewa sama take ko? Ko shi yasa ko a map ɗin Najeriya aka kudu ƙasa, arewa sama. To, arewa sama, kudu ƙasa. To, a za ka ga sama wanda shine shamal, za ka ga a nan Sham take. Mun gane arewa da su kenan. A nan yankin Sham yake. Yankin Sham kuma shine ya ƙunshi Tabuka, wadda yanzu tana cikin Saudiya, ya ƙunshi Jordan da Syria da Palestine da Lebanon da yankin da Yahudawa suka yi kama guri zauna da Saina. Duka waɗannan duk suna ina ne? Duk suna Sham. Mun gane? Saboda haka abin da ya can arewa suna kiran yankin da Sham. Abin da kuma ya kudu shine yankin Jazan, ko zuwa ƙasar Yaman da sauran abin da ke wannan yankin, shi kuma ana kiransa da Yaman. Saboda haka akwai Sham, akwai Yaman. Su ne da haka duk abin da lokacin Sham ita suke gani a matsayin hagu, ita kuma Yaman a matsayin mai dama. Duk abin da ya yi yankin dama suna ɗaukar shi a matsayin Yaman. Abin da ya yi yankin hagu sun kuma suna ɗaukar shi a matsayin Sham. To in aka motsa tsuntsu, in ya yankin Sham ya yi hagu, to ba riba kenan, ba fito da kafar dama ba. In kuma ya yi dama ya hanyar Yaman, to sai a sa rai akwai alheri. Mun gane? Saboda haka in abu aka sa ran alheri ne ya yi Yaman, fa ya tayama nuna, sai su samu tayamun, da haka sai su samu tafa'ul, su sa rai mai kyau. Amma in abu ya Sham, sai su samu attasha'um. Yasa shi kanshi canfi din ake kiran shi da attasha'um. Mun gane? Waljibtu qala al-Hasan rannatu shaytan, shine kuka ko kururuwa ko ihu na shaiɗan, ko kuma wahayin shaiɗan ko. Ma'an Ibn Abbas Radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man iqtabasa shu'batan min an-nujumi faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr, zada ma zad. Duk da yanzu muna dangin abubuwan tsafi. Mun ji abubuwan canfi duk sun shiga ciki. Sawa'un zane aka yi a ban ƙasa, masu rubutawa a wannan a yashi, duka duk tsafi ne. Duk wanda a yi wannan ba malami ba ne, ya fi kowa nisa da malinta. Da mai dubawa a ƙaho da mai dubawa, duk mun gama da waɗannan. To sai na gaba su ne masu ilimin taurari. Daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ɗauki wani ɓangare daga cikin ilimin taurari, to ya ɗauki wani ɓangare na ilimin tsafi, ya ɗauki wani ɓangare na tsafi, ya ƙara abin da ya ƙara, ma'ana yana ƙarawa tsafin shi yana ne yana ƙaruwa. Amma duk wanda ya shiga ilimin taurari, shi yasa musulmi ya ji tsoron koyon wannan abun kwata-kwata. Kaka je a fara wani burjul hamli, burjul jadi, a wani burj aka haifi mutum. Saboda rashin mutunci sai aka dawo a ƙasashen musulmi ana dawo da waɗannan abubuwa kaman wasa, sai a sako su a jarida a dinga tambaya, to kai daga date na nawa aka haifi mutum a shekarar Turawa? Sai a ce a burj ɗin kaza yake, wanda suke wannan burj ɗin su sun fi zama kaza, ko abu ya fi zuwa musu da kaza. Aka zo abin aka mai da shi ana yin shi a cikin applications na waya. To shi yasa ko da wasa aka kawo wani abin, kan mutum ya karɓe shi, wanda daga wasan zai zama gaske. Kuma babin aƙida ba babi ne na wasa ba. Da haka yana shiga layin irin waɗannan abubuwan, hatta wasu su test love, su waye, wasu abubuwa a haɗa sunan wannan da sunan wannan a ce to za su yi match. To ko a wasa ne mutum ya guji wannan. Mun gane? To ilimin taurari su suna amfani da abin da yake faruwa a sama na taurari. Wannan tauraron ya ɓace, wannan ya bayyana, sai a ce to an haska an ga cewa wannan sarkin zai yi nasara ko kuma wannan sarkin zai faɗi. Masu ilimin taurari suka buga, suka buga, suka buga, suka ce fa ba labari a yaƙin nan. Amma kuma aka yi yaƙi, aka yi nasara. Suka faɗa wa sarki na musulmi lokacin cewa ba zai nasara ba, kuma ya yi nasara. To shine sai wani mawaƙi ya zo yana yabansa, ya ce mishi: "As-saifu asdaqu anba'an min al-kutubi fi haddihi al-hadd bayna al-jiddi wal la'ibi, bidu as-safa'ih la sudu as-sahaifi fi mutunihinna jalal ar-raidi a jalal ash-shakki wal riyabi." Yake cewa takobi ya fi ba da labarin gaskiya akan littafai. Sai dai tir littafan a nan gurin ana magana ne akan littafai na shiriri ta na shirme na tsafi. Mun gane? Saboda haka in littattafai ne na ilimi, a littattafai na ilimi sun fi tasiri akan takobi, sun fi takobi amfani. Mun gane? A karanta wa mutum Alƙur'ani sai ya imani, ko ba haka ba? Mutum nawa ya karya zuciyarsa ya imani? Hatta jihadi ai sai an fara samun imani. Rasul amril islam wa amudu as-sala, sai aka yi mataki na uku, wa zirwatu sanami al-jihadu fi sabilillah. Amma dai waɗancan littafan nasu na tsafi na banza ba sa faɗan gaskiya. Saboda haka sarki da ya ƙaryata waɗancan binciken, wai su ga sanan masana ne, sun duba ga ilimi da aka gado tun daga shekaru dubbai, haka abin yake, in kaza ya faru kaza, don haka wannan shekarar babu sa'a in kai shiga faɗuwa za ka yi, wannan an hango kaza yana ba da kaza, duk suka gama karantawa a littafansu. Shi kuma sarki ya ƙaryata, ya yi amfani da takobi, kuma Allah ya taimake shi da takobin na aka yi nasara. To sai mawaƙin yake ce mishi: "As-saifu, kaga takobin nan ya fi ba da labarin gaskiya akan waɗancan littafan." Ko fi haddihi al-haddu bayna al-jiddi wal la'ibi, ya ce a kaifin takobi a nan ne ake sa shamaki tsakanin abin da yake na gaske da abin da yake shiririta da wasa. Yace bidu safa'ihi, ya ce kaga masu farin wuya, yana nufin takubba Masu gefen nan yana ƙyalƙyali. Ya ce ka gansu? Ya ce to su ya kamata ka gasgata labarinsu, la sudu sahaifi. Ya ce ba baƙaƙen takardu da aka yi ta zane-zane aka yi wannan ba, waɗancan baƙaƙen takardun duk ƙarya ne. Waɗannan fararen masu falau-falau su ne waɗanda za su ba da labarin gaskiya. Ya ce fi mutuni, ya ce a cikin matanin da kake karantawa a cikin waɗannan takubba jalalin shakki wa riyabi, a nan ne za a yaye duk wata shakka, a yaye kowane kokwanto. To saboda haka ilimin taurari da kowace riga ya dawo bai halatta ko da shirin wai tsoratarwa mutum ba wai yana yi ba ne, amma ya amfani da lafazin cewa yana yi. Duk wannan goyon bayan abubuwa ne waɗanda suke shirka da kafirci. Kuma babin aƙida ba babi ne na wasa ba. Saboda haka ilimin taurari gaba ɗayan shi babi ne na shirka da tsafi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya ciri wani abu na taurari to ya ciri wani abu na tsafi, daga nan kuma wanda zai ƙara abin da zai ƙara a ciki sai ya ƙara. To amma akwai ilimin taurari wanda ya halatta, ba ilimi ne na ciro gaibu ba. Ilimi na ka san wannan tauraron a gabas yake, wannan a yamma yake, wannan a kudu, wannan a arewa, waɗannan masu karkata haka sun kalli kudu maso arewa, a au, babu fa kudu maso arewa ko sai dai kudu maso gabas ko yamma maso arewa. Na'am, wannan da suka karkata sun kalli kaza, menene amfaninsu? Idan mutum yana sahara, yanzu idan kana nan, kana tashi kaga ina ne gabas, ka san wannan gidan a gabas yake, wannan titin ta nan ya tsaga daga arewa zuwa kudu, zaka gane gabas da yamma da kudu da arewa. Amma a lokacin da kake cikin sahara, baka da wata alama da zaka gane gabas, yamma, kudu, arewa. Haka zaka iya kana tafiya kana cikin yin gabas, kana karkatawa, kana karkatawa, baka sani ba ashe tuni ka juya ka koma yin yamma ko ka koma kudu maso yamma. To da me bayin Allah suke ganewa? Da rana za su ga ina rana ta fito, nan ne gabas ko? Idan yamma ta yi za ku ga ina rana ta faɗi, nan ne yamma. To cikin dare fa? Cikin dare da me mutum zai gane gabas da yamma da kudu da arewa don ya san gabas ɗin yake tafiya ko kudu ɗin yake tafiya? Da taurari. Mun gane? Abu na biyu, in kana cikin ruwa, wanda Allah ya sa ya je Saudi hajji ko umara ko karatu, idan ya wuce ta saman Maliya, in ya waiga ta taga jirgi, zai ga kamar jirgi ya tsaya cak kusan awa ɗaya, kuma jirgi bai tsaya ba, yana nan yana ta rafka uban gudu. Amma yanzu ana kan ruwa ne, ana kan ruwan Maliya, Red Sea. To duka me yasa mutum zai ta ganin wannan? Saboda zai ga kalar ruwa ɗaya ce. Da haka in mutum yana tsakiyar wannan ruwan, ta ina zai gane gabas ko yamma ko kudu ko arewa cikin dare? Shi ma sai dai me? Taurari. To da haka mutum ya san ina taurari suke. Kuma mutanen da suna riƙe da su. Amma mu da yake yanzu buƙatar hakan ta ragu, sai ka ga mutum yana kallon sama bai ma san waɗanne taurari ne suke nan, waɗanne ne ba sa nan. Yanzu ko da ake cewa Zara matar wata, ina tunanin a yanzu dai yaranmu masu tasowa, in ka ce kalli saman nan ka nuna Zara matar wata, ba zai ce ba gashi ba. To wani lokacin dama in buƙatar abu ta ragu, sai ka ga iliminsa ya ɓace a cikin mutane. Ko kuma in sanin buƙatar abu ta ragu, akwai abin da mutane ma suna buƙatar shi, amma sanin suna buƙatar shi ta ragu, sai shi ma iliminsa ya ɓata a cikin mutane. To da haka a sanin ilimin ina taurari suke don mutum ya gane ina ne gabas, ina ne Yamma. Na biyu, sanin ilimin taurari shi ma don mutum ya san lissafin shekara, shekara ta zagayo, duk wannan ba laifi ba ne ba. Mun gane? Shekarar rana tana dawowa duk bayan kwana 365 da awa 6, kuma ta bambanta da shekarar wata wadda bata kai haka tsawo ba. Shi yasa za ka ga damuna da zafi da kaza suna bin shekarar rana ne. Duk August za ka ga ya dawo a cikin me? A cikin damuna. Amma Ramadan kana nan sai ya dawo zafi, ya dawo sanyi, ya dawo kafin shekara 33. In Allah ya raya ka, ka ga shekara 33 da wayanka, to in Ramadan a zafi ka fara ganin shi, a shekara 33 nan za ka ga ya ƙara dawowa zafi. In a damuna ka san shi, za ka ga ya ƙara dawowa damuna, yana ta motsawa a wannan. To saboda haka su waɗannan a yanayi suna bin shekarar rana ne. To shi ma dan mutum ya san lissafin shekarar rana, wanda suna duba su da taurari. To a wannan taurarin da damuna suna guri kaza, da rani suna guri kaza, da kaza suna guri kaza, to wannan shi ma ba laifi ba ne ba. وللنسائي من حديث أبي هريرة: من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر، ومن سحر فقد أشرك، ومن تعلق شيئا وكل إليه. شما ya rawaito daga Annasa'i daga hadithin Abi Huraira cewa duk wanda ya ƙulla wani ƙulli sannan ya tofi a cikin ƙullin nan, kawai mutum ya ƙulla ya tofa, to ya yi tsafi. Mun gane? Da haka ya shiga layin. Kana gani mutum ya fara ƙulla ya tuk tuk saita. Mun gane? Me ma ya kai ka gurin asali? Ba a zuwa gurin matsafi. Da yawa yanzu matsafan nan yaudararsu ta yi yawa. Sun shigo a rigar malaman allo, sun shigo a rigar masu maganin gargajiya, ko sun shigo salo-salo da yawa na dai a sace maka imaninka a lalata ma shi. Wa man sahara, duk wanda ya tsafi, faqad ashraka, yawa Allah shirka. Shi tsafi wa Allah shirka ne, domin neman taimakon aljanu ne a cikin abin da Allah yake banta da shi. Saboda haka tsafi shirka ne. Wa man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, duk wanda ya rataya wani abu aka bashi, aka ce wannan zoben rataya shi, wannan awarwaran sashi a aljihu, wannan ƙahon sashi a bakin ƙofa, wannan sashi a ƙasan fulo, idan mutum yayi yana da tsaro, to wannan a wukila ilaihi, sai Allah ya bar shi da abin. Mun gane? Sai Allah ya bar shi da abin da ya ɗaukowa kansa. In abin zai iya kare shi, sai ya kare shi. Da mutum yana cikin kariyar mala'ikun Allah, sai je ya ɗauko wani abu da zai lalata imanin shi, sai Allah ya bar shi da wannan. Kaga kuwa shedanu sun samu galala.
Amma wannan wani ake cewa kamar in kai abu, kamar za a yi sai a ce ka karanta ƙulhuwallahu a ƙofar ɗakin, a ƙofar gida ma ka karanta.
Wannan ba zai zama tsafi ba, amma abin tambaya shine hakan ya zo a sunna? Babin addini yayi abu ne da sai da dalili ake yin sa. Mun gane? Me yasa muka ce ba zai zama tsafi ba? Abin da ya zama zallar karanta Alƙur'ani ne, babu canza wani abu, babu ƙara girman wani harafi, babu juya shi daga ribas, babu kaza. Zallar karanta Alƙur'ani ne, sawa'un da sunna mutum ya yi shi a salo na sunna ko ya yi shi a salo na bid'a, ba za a kira shi tsafi ba. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أنبئكم ما العضه؟ Daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa ya dace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba na faɗa muku menene gutsuru ba?
Mun gane? Abu mai gutsira ko mai yanka ko mai ciza ko mai bincine. In faɗa muku me yake bincine. Yanzu nan mutum ya je lahira ya zata yana da aikin alheri, ashe duk an bincine su. Duk ɗan abin da zai sa ya tsira a gurin Allah duk an bincine shi. To me yake wannan bincine wa mutum aiki? Mutum ya je ya ga da an yi wa aikin shi gyaran fuska, kiu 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 kiu, duk ya ashe duk ya yayyanke aikin nasa, duk ya lalata takardar aikin nasa. Menene shi? Qala hiya namima alqalatu bainan nas. Yace ita ce annamima. Wato mecece annamima? Me annamimanci? Hayya, me annamimanci? Ya kamar me? Kamar mutum ya ce game da wani ne.
Kamar misali, na zama sai wani abu ya faru, sai in ji wani magana wanda kila ba ma haka ne. Sai in zo in ƙoƙarin gaya ma wannan siffar cewa ya yake kiyaye kai wannan zaman ba na Allah ba ne, sai in zuga, sai in saba wannan ba.
Ahsant, ahsant. Bambancin annamimanci da riba kenan. Ita riba aibata wani ɗan uwanka kai. Ɗan uwanka musulmi sai ka faɗi wani abu da baya so a faɗa a kan shi. Wannan sunan shi riba. Shi kuma annamima haɗin faɗa ne. Mun gane? Eh? Yawwa, a ɗauki magana wannan a kai wannan, ko a fassara wannan a gurin wannan, ko wani abu mai kama da haka, wanda zai jawo wani ya zama yana jin haushin wani. To wannan mutane suna wasa da shi, shi kuma wannan shine wanda duk zai gutsire wa mutum aiki ya je gurin Allah ba shi da aiki. Mun gane? A'a. Ya malam, muna cikin maganar tsafi, me ya kawo wannan kuma? Kusa muna tafiya muna son mahallin shahid. Yi taurari mun san ta ina suka zama tsafi. Shi ma wannan tofi a ƙulla abu mun san ta ina ya zama tsafi. To shi wannan ta ina ya zama tsafi? Tunda bayani muke akan tsafi. Eh shine, to me ya shigo da shi wannan babu tunda akan tsafi ake magana? Mun gane? Wannan yana cikin tsafi wanda ba shirka ba. Na'am. Mun gane? Shi ma wani nau'i ne na tsafi ta wace fuska? Ta fuska cewa dama tsafi wani abu ne da ake yin shi a ɓoye, yayi tasiri ba a san ta ina ne yayi tasiri ba. To ba abin da kuma yake lalata rayuwar mutane, yake canza mafuskantar rayuwarsu, yake canza tarihinsu, yake ruguza nasarori, yake hargitsa abubuwa, kuma ba a san ta ina ya tasiri ba, irin wannan gutsuri tsomar. Sai ta illa, ta lalata abubuwa. Shi wancan bai san daga ina, shi wancan zai ga canji bai san daga ina canjin ya zo ba, shi ma wannan bai san me gaskiya abin ko rashin gaskiyar shi ba. Kawai sai dai kaga alaƙoƙi suna ta lalacewa, abubuwa suna ta ruɗewa, abubuwa suna caccanzawa. To saboda haka ya zama kamar tsafi ne da yake lalata rayuwar mutane. Amma shi fa ba tsafi irin na neman taimakon shaiɗanun aljanu ba. Wannan tsafi ne da tsakanin iya shaiɗanun mutane suke yin shi. Mun gane? To saboda haka ya yi kamanceceniya da tsafi a wasu babuka. Na'am, ba wai ana nufin a kowane babi ba, ba za ka ce wanda ya yi annamimanci a kamo shi a yanke mai hukuncin kisa ko wani abu mai kama da haka ba. Amma dai illarsa da ɓarnarsa su ma duk a layin matsafa suke. Walau ma an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna min al-bayani la sihra.
Daga Bukhari da Muslim, Allah ya musu rahma, daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min al-bayani la sihra. A cikin bayani, wannan magana, mutum ya tsara magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai sihiri a ciki. To wannan hadisin an mai fahimta har kala uku. Akwai wanda suka ce yabon bayani ne, ba wai kushe bayani ba, ana so a nuna Allah ya yi wa wasu baiwar bayanin da yadda yake kama rai, yake tasiri, yake canza abu, mutum bai san ta ina bayanin ya ratsa shi, shi kan shi abin da ba shi da zai yi ba. Yace kai ka ce irin tasirin sihiri ne. Mun gane? To a babun nuna cewa akwai wanda Allah ya musu baiwar bayani ne mai tasiri. Akwai wanda suka ce a'a, suka ne, inna minal bayani la sihra, ma'ana a hirɗinku ku kula fa, wani fa a iya bayaninsa zai shigo da ƙarya ku zata gaskiya ce, zai shigo da bid'a ku zata sunna ce. Saboda haka akwai mutanen da suke ɓarna da bayani kamar yadda ake yin ɓarna da sihiri. Wannan fassara ta biyu kenan ta inna minal bayani la sihra. Fassara ta uku ta inna minal bayani la sihra shine Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta waƙi'i yayi, bai yi yabo ba, bai yi kushe ba. Ma'ana dai kawai ya faɗa maka cewa kaga bayani da magana da take da tasiri tana kama rai ta yi tasiri yadda ka san sihiri yana kama abu ya tasiri ta inda ba a yi tsammani ba. To saboda haka, amma shin wannan tasirin alheri ne ko sharri ne, ya danganta da shi bayanin gaskiya aka faɗa, gaskiya aka nufa, gaskiya ya haifar, to alkhairi ne. Ƙarya aka faɗa ko ƙarya aka nufa ko ƙarya ya haifar, to kaga wannan shi kuma ya zama me? Sharri ne. To a nan duk wannan mun ji wasu nau'uka ne na sihiri da kuma abubuwa da suke shiga layin sihiri. Lokaci ya ke? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا.